أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Izziya, wanda muke fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa ya amfane mu, ya amfani wanda suka saurara. Idan Allah ya kaddara kuskure ya faru ciki, muna fatan Allah shi yafe muna, shi fahimtar da mu wato abin da ba mu gane ba. Wani dan uwa ya bani shawaran cewa ya kamata a riƙa faɗin tarihi. To ni wannan bai dame ni ba, kusan abin da ya dame ni shine in yi ƙoƙarin karantawa in fassara gwargwadon fahimta, wanda ya jiya ya zama ya amfana ya gane. Faɗin tarihi bai dame ni ba, amma yanzu ina iya faɗi ran da ban manta ba. Yau karatun ya yi daidai da wato 29 godan Jimada Ula, wato hijira 1440 daidai, wanda ya daidai da 4 wato ga watan Fabriye, wato watan biyu kenan, 2019, wanda masu Ingilishi ke ce ma wato February wato 2019. Yau ranar Landi, ranar Attani insha Allah, inda za mu yi karatu shahi 151 sai ɗara ta huɗu daga ƙasa. Muna maganan zakka ta noma. Mala ce wal mukhraju, abin da ake fiddawa min zakatul harsi, daga zakkan noma. Mun faɗi abubuwan da ake hidda ma zakka. Idan mutum ya noma ɗaya daga cikinsu ya kai nisabi, an ambaci nisabi, to abin da zai hidda shine al'ushuru, ɗaya cikin goma, fi ma su kiya, cikin abin da aka shayar, min gairi mashakkatin, ba tare da wahala ba. Malaci kama isama, kamar ruwan sama. Mutum ya gyara wuri, Allah ya yi ruwa, ya je ya shibka, kuma Allah ya mai da ruwa, shibka ta hito ta yi kyau. Yanzu aikin shi ya nome, yana kwancin shi gida cikin ɗakin shi, Allah zai zuba ruwa ya sha da wannan shibka, ko yaushe ruwa marra ba da ukhra, har wannan abin noma nashi ya kai ya yi amfani. To yanzu wannan shayarwa ba babu wahala shi ciki, abin da tashi wahala gyarawa kenan. Shayarwa ba aikin shi ba ne, aikin Allah ne. To irin wannan noma 1 bisa 10 mutum zai ba da idan ya kai nisabi. Shi sama ya ce kama isama, kamar ruwan sama. Wa nisful ushuri, wato nusufin ushuri zai badawa kenan, kashi 10 ya ɗauki kashi guda ya kasa shi biyu, rabin kashi shine zai ba da zakka fi masu kiya, cikin abin da ya shayar, wato abin da an ka shayar bi alatin, da wani kayan aiki. Ya ba da misali kadda walibi, kamar wasukka, guguna kenan. Addalu shine wasaki guda, da walibi jam'in shi ne. To abin da ya zan rijiya ce, ka sa wasaki ka shayo da ƙarhin jikinka, ka riƙa biyawa kana zuba ma shukar taka da ƙarhin jikinka ka jayo, ko da wani dabba ka yi amfani kana jayo ruwan, ka ɗarma mai wasaki ya tafi ka kora shi ya ja ruwan, in ya tawo ga mai ɗaukowa, kun ka shayar da shukar ku. To wato nusufin ushuri ake badawa, kashi ɗaya cikin 10 araba shi biyu a ɗauki rabi. Nan wannan fasali ya ƙare. Sai malam ya ce fasulun fi bayani man tusarrafu lahu zakatu. Wannan fasali ya zo yi mana bayani cikin wato waɗanda ake juyar da zakka zuwa gare su, suwaye ake ba zakka. Malai ce tudfa'u, ana tura zakka, ana ba da ta li'adil asanafi samaniya, da ɗaya daga cikin nau'o'i takwas na mutane, almazkuri, na wanda an ka ambata, fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗa Allah madaukakin sarki da ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Abin sani kawai, lalle zakka, wato sadakoki, zakka kenan, ana ba da ta ne lil fuqara'i, ga talakawa, wal masakini, da miskinai. Malati al-aya kenan, karanta aya zuwa ƙarshe. Malam bai kawo ayar duka ba, amma sai ya ɗauko tsarin mutanen da aya ta ambata ɗaya bayan ɗaya, wadda aya ta jera su haka ya jera su ya kawo su. Malam ya ce al'awwalu, na farko wanda aya ta fara ambata shine alfaqiru, talaka. Wa huwa allazi yamliku shay'a al-yasira. Talaka shine wanda ya mallaki wani abu kaɗan ga hannun shi.
Allazi la yakfihi li aishi, wanda bai isan shi abincin shi, inda zai ce ya tasa shi gaba shi da iyalin shi su ci zuwa shekara guda, abincin bai isan shi ci shekara guda. Wa in kana yamliku nisaban, ko da abin da ya mallaka ya mallaki nisabi, abin da a gare shi ya kai nisabi, amma yawan iyalin shi abin nan da a gare bai isan shi ci zuwa shekara, to ana iya bayi zakka. La yaqumu bihi, bai tsayuwa gare shi, wala bi iyalihi, bale iyalin shi su ci shi zuwa shekara. Abin da a gare inda bai isan shi cin shekara, to ya cancanci ya ci zakka. Fa inna lahu, lalle ya samu an ya akhudha zakata, wato ya karɓi zakka. Asani, na biyu, almiskinu, shine miskini. Huwa ahwaju min alfaqiri, shi miskini ya hi faqiri tsananin buƙata. Huwa allazi la shay'a lahu, shine wanda bai da komi gaba ɗaya, jumlatan gaba ɗaya bai da komi, kullun yana hita ne ya fido abin da zai ci. Wa yushtaradu, an sa sharadi fihi cikin shi shi miskini, wa fil faqiri, da haka nan shi ma faqiri an sa sharadin ba a ba su zakka. Menene sharadin? Shine al-islamu, sai ya zama faqirin nan musulmi ne, miskinin nan ya zama musulmi ne, sannan za a ba shi zakka. Wal hurriya, sai da yanci, wato fakirin nan shi zama yana da yanci, ɗana ba bawa ba, ko miskinin nan ɗana ba bawa ba, saboda bawa shi ba shi ga ci da kanshi ba, wajibi ne mai gidan shi ya ci da shi. Shi bawa wajibi ne akan mai gidan shi ya ci da shi, saboda ba a ba shi zakka. Kamar dabba ne, yadda za ka kama dabba ka kai kasuwa ka sai da, haka za ka kama bawa ka kai kasuwa ka sai da ka yi bukatarka. Saboda haka in mutum na da bawa wajibi ne ya ci da shi, in mutum na da dabba wajibi ne ya ci da shi. Duk wanda ya aje dabba bai ci da ta, ya sa'a ma Allah, ya yi lahi ga Allah, Allah zai tambaye shi don mi ka aje dabba ko baka ci da ta. Duk wanda ya bar dabba shi da yunwa bai ci da ta, to ya yi laihin da Allah zai tambaye shi. Haka nan ne bawa, kai ga ci da shi, dole ne ka ci da shi, saboda ka ba a ba shi zakka. Dukiyar wani ne, ana ba dukiya zakka, shi bawa dukiyar wani ne wanda zai kama ya saida. As-salisu, abu na uku daga cikin mutanen da ake ba zakka shine al'amilu ala zakati, mai aiki akan zakka, wanda ke zuwa yana karɓo ta, aikin shi kenan. Kasa'i, kamar sa'i, wakilin hukuma wanda take sawa ya bi mutane ya amso zakka. Wa in kana ganiyan, ko da mawadaci ne, tunda dai ga cikin zakka yake aiki, to ana bashi in za a rabawa. In wani hukumar musulunci ta sa mai amso zakka, saboda ko da za a sami wani mawadaci wanda bai badawa, to sai a tilasta mai da ƙarhi a ƙwace zakka gare alisa wa zakka amsa da ƙarhi in ya ce bai badawa. Shari'ar musulunci ta tsara haka nan, ba a ƙyale mutum yake hidda zakka, saboda rashin hidda zakka yana kawo musiba cikin jama'a. Arrabi'u, na huɗu, almu'allafatu qulubuhum, wanda ake lallashin zuciyarsu. Su waye ake lallashin zuciyarsu? Wahum qaumun kuffarun, su ne mutane kafirai waɗanda ba su da kaushin hali zuwa ga musulunci, suna saurara wa musulmi, amma kuma ga su ba musulmi ba, suna mu'amala da musulmi ta yau da kullum, ga ar maƙwabtaka da musulmi, to ana ba su yudauna, ana ba su targiban fil islam, domin kwadaitarwa a cikin musulunci. Don kwadaitarwa ga musulunci ana ba su don su gane a ashe musulunci abu ne mai taimako, sai wannan ya ja hankalinsu zuwa ga su shiga musulunci. Irin wannan ya taɓa faruwa nan, akwai wani abokin da'awa wanda ya bani wani labari, wani mutum ne wanda ba musulmi ba, sai ya zama yana maƙwabtaka da Ahlus sunna, sai ya zama wato ya shiga matsatsi na rayuwa, har sai da ya bar iyalin shi ya tahi zuwa biɗan wato abin da zuwa biɗa don ya samu abin da zai taho ya ainihin tahiyar da rayuwarsu shi da iyalin shi. Ya hita ya bar mata shi da ‘yan ɗiya. Sai mata suka gano matan nan ita da ‘yan ɗiyanta sun shiga matsala ƙwarai ta sha'anin rayuwa, sai suka ba mazan su labari. Aka ba da sanarwa a cikin masallaci, aka nemi taimako, aka sai musu abinci, aka ba mata wasu kuɗi ta riƙe, ga ta nan ki kula da yaran ki kafin mai gida ya dawo. Sai ya zama lokaci lokaci duka sai a yi tarbace a kai a ba mata su kai mata ta sai abinci har mijinta ya dawo. Mijinta ya yi ‘yan watanni wajen biɗa kuma ba ta yi kyau ba, ya dawo ran shi ɓace, ya dawo ishe iyalin shi cikin wadata da wato da kwanciyar hankali. Ya yi mamaki, mi ke faruwa? Ta ce kai bariwa ne, ai musulunci shi ya addini. Tun da ka hita mu daga raben mu da matsala kenan, musulmi sun ɗauki nauyi mu har gashi ka dawo ka ishe mu cikin kwanciyar hankali da natsuwa.
Wannan ya ja hankalin shi ya je ishe musulmin nan ahli sunna, ya shiga musulunci saboda dalilin wannan kulawa da an kawa iyalin shi. Kenan kafurai wanda ake ganin wato ba su da kaushin hali suna saurara wa musulmi, ana ba su zakka don a jawo hankalinsu idan ya zama talakawa ne. Shi ma'ana ya ce yudauna, ana ba su targiban fil islam, domin kwadaitarwa ga musulunci. Kun ga wannan bawan Allah, ainihin kulawa ahli sunna da suka wa iyalin shi ya zama dalilin ya shigo musulunci. Alkhamisu, abu na biyar, arriqabu, wato bawa. Wa huwa raqiqu shine wato wuya ya riqabu kenan, wa huwa raqiqu shine bawa, almu'min mu'mini, bawa mu'mini wanda ba kafiri ba, bawa ne na wani amma kuma musulmi mu'mini. To ana hidda kuɗin zakka, yushtara, ana sayan shi da kuɗin zakka, wai wuta kwayan tashi, a hidda kuɗin zakka a saye shi a ce ta hika zama da. Wa wala uhuril muslimina, wali takashi tana hannun musulmi. Kun ga an taimaka mara shi ƙwarai, wanda abbawa rana guda an ka ce ta hika zama da, ai alhamdulillah abu yayi kyau. As-sadisu, na shida cikin tsarin wanda aya ta ambata, algarimu, wanda ya ci bashi, wanda ake bi bashi. Wa huwa man istadana, shine wanda ya ci bashi, ya amshi bashi ga wani, fi gairi ma'asi safahin, wannan wato bashi da ya amsa ba bisa ga wauta ya amshe shi ba. Kawai mutum ya amshi kuɗi masu yawa ya zo ya sha daɗi, kenan wannan wauta ce, amma lalura ta sa ya ci bashi, to wannan ana biya mai wannan bashi. Wala fasadin, wato ba bisa ga wauta ya ci bashin nan ba, kuma ba a kan ɓanna ya ci bashin nan ba, kuma ya ci bashin wala ya shidu wafa'an, bai samu abin biya ba, aw yakunu ma'ahu malu, ko kuma yana da dukiya ga hannun shi gwargwado, bi iza'i dainihi, daidai da bashin da ake bin shi. Muƙaddara yana da jikka 300, yana juya su yana ci da iyalin shi, kuma ana bin shi jikka 300. Inda zai biya bashi kai tsaye sai shi ta shiga tutar babu, bai da kodala, sai ya wayi gari bai da kodala. To irin wannan ana iya ɗiban zakka a biya mai wannan bashi don abin da aga hannun shi ya zama nashi. Na'am. As-sabi'u, na bakwai, sabilullah, wato ma wanda ke yin yaƙi domin ɗauka addinin Allah. Wal muradu bihi, abin da aka nuhi da shi al jihadu, wato jihadi, wanda sun ka shirya za su tafi jihadi domin ɗauka addinin Allah, yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, yaƙi na gaskiya. To wa'annan wato ana ba su, ana ɗiban zakka a ba su don su yi guzuri wajen wannan yaƙi, domin wato yaƙin kafirai domin ɗaukan addini, yaƙi na musulunci na gaskiya, jihadi na gaskiya, wanda wannan jihadi za a kira mutane ne kafirai zuwa ga musulunci. In sun ce ba su yarda ba, a ce to za ku ba wato musulunci jangali, hukumar musulunci za ku ba ta haraji kowace shekara, maza ban da mata. In sun ce ba su yarda ba, sai a ce to ku shirya za mu yaƙe ku. Kuma ko da ana cikin karawa, mutum ka here makami ka sa mai kai musulmi, sai kahiri ya ce la ilaha illallah, to in ka kashe shi kayi laihi. To wannan shi a jihadi na gaskiya. Amma jihadi ya zo ishe mutane cikin masallaci a kashe su, wannan ba jihadi ba ne, wannan wato bata ce, Allah ya tsare mu. Wal muradu bihi al jihadu dun al hajji, amma jihadin nan kuma banda haji, saboda manzo Allah ya ce haji jihadi ce wanda ba a kisa, jihadi ne wanda babu yaƙi ciki saboda wahalar shi. Saboda haka ba mai jihadi na haji ake nuhi ba, jihadi dai na tsakanin musulmi da kafirai. Mala ce fa yudfa'u lil gazi, ana ba da wannan zakka ga mayaki, ganiyan kana au faqiran, ko da mawadaci ne ko bale talaka, ana ba shi mina sadaqati, daga wato sadakan nan ta zakka. Ma yunfiquhu, abin da zai ci da shi zai zama abinci gare shi, fi gazohi, cikin yaƙin nashi. As-saminu, mutum na takwas, nau'i na takwas, a Ibnu sabili, dan hanya. Waye dan hanya? Huwal musafir, shine matafiyi, al-garibu, bako, yana cikin tahiya ya zo sai guzurin shi ya ƙare, sai ya gaya mutane, ya jama'a, ni matafi ne, guzurina ya ƙare. Yoda, ana bashi, amma bi salasati shuruɗin, da sharuɗa guda uku. Sharɗi na farko, Allah ya kuna safaruhu fi ma'asiyatin, kada tahiyar nan tashi ta zama ta sabo ce. Idan tahiyar tashi ta zama tahiyar sabo ce, to ba a bashi zakka, ya tahiyar ya ice ya saida. Wa an yakuna faqiran bil mawdi'i allazi huwa bihi, kuma ya zama talaka ne, ba shi da nan ga wurin inda yake, inda ya ce shi dan hanya din lalle tabbas ba da din, ba yaudara bace.
Wato wa in kana ganiyan bi baladihi, ko da can garin su mawadaci ne, amma nan gashi saboda halin tahiya kila sata an kai mai, ya ɗauko guzurin daga isan shi, gashi an yi mai sata. Yace jama'a, an yi min sata, an sace min kayana, kuɗi na na ciki, a taimaka mini. Ko da can garin su mawadaci ne ana bashi. Kuma wa Allah ya da man yusallifu, ko bai samu wanda bai zai bashi ramce ba. In ya ce ya jama'a, ni gari kaza nake, ni mawadaci ne a gida, amma gashi halin tahiya an yi min sata, guzuri na cikin kayan an sace duka, yau ga ina waye gari ban da komi, ko taimaka mini wani ya bani ramce, in na koma gida in aiko mai kuɗi ne. To in an samu mai bashi ramce ba sai an bashi zakka ba. In ba samu mai bashi ramce ba, to a bashi zakka. Wai saddaku, kuma ana gazgata shi idan da annahu Ibnu sabilin, in yayi da awan cewa lallai shi matafiyi ne, to ana gazgata shi a bashi. Wannan shine dalilin da yasa yanzu aka wayi gari mutane sun zama yan hanya, mutane suna ta kururuwa cikin masallaci, suna ta rantsuwa, suna ta ƙaryace ƙaryace, a tara kuɗi a ba su, sun mai da wannan shine bida. Duk wanda ga wannan ya yana roƙon mutane don ya tara, manzo Allah ya ce wuta ce yake ainihin tarawa, yayi kaɗan ko yayi yawa, ko yayi da yawa, ya sani wuta ce yake tarawa. Allah ya tsare mu. Irin wannan wanda yake ta cikin masallaci ta ƙarya yayi roƙo shi wadda lura da ta ƙarya, in ma ka bashi kayi laihi, in ka bashi kayi laihi, saboda Allah cewa ya ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwani. Wannan mai laihi ne, in ka bashi kayi laihi. Allah ya samu ga nan za mu dakata. Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, ya amfani wa'an suka saurara. Kuskuren da mun kai ciki Allah shi yafi mu ne, fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.